Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato azumi dai wajibi ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Saboda haka daga ranar da aka ga watan azumi ya tsaya, to ya kamata ga kowane balagaggen musulmi, namiji ko mace, ya sa niyya azumta wannan wata na Ramadan. Saboda Allah ya ce, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya halarci ganin wata, ma'ana aka ga wata, ba wai sai shi ya gani ba, don akwai makahi. Idan aka ga wata, mutum yana lafiya ƙalau, yana mazamni gida, to matsayinsa na musulmi, namiji ko mace balagagge, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mai ce ya azumci wannan wata. Sai dai in mutum ya zama mara lafiya ne, ko kuma wanda yana da wani uzuri wanda shari'a ta sani, su kaɗai ne uzuri za a dibin uzurinsu. Don haka nasihar da muke yi ƴan uwa musulmi, wajibi ne da an ga wata kowa ya sa niyyar ɗaukar wannan azumi na Ramadan, wanda Allah ya farlanta mana shi kwana 30 ko kuma 30 ba ɗaya. Don haka nasiha ta kowa, bayan masu gidaje sun yi, su umarni 'ya'yansu maza da mata balagaggi su azumci wannan wata don alfarmar da a cikinsa. Sannan hiyayyen guzurin da ya kamata mu samu a cikin wannan wata yana buƙatar tuba da kuma guzurin tsoron Allah, wannan shine jagora. Don haka ba wai tattalin abinci kawai wanda za a ci a sha ba a ji daɗi cikin Ramadan, ba shi kaɗai ake buƙata ba. Abin da yake na farko dai guzurin tsoron Allah da kuma tuba game da miyagun ayyuka da ake. Wannan shi nake nasiha ga 'yan uwa musulmi, a tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, sannan a sa niyya azumta wannan wata da yake gabanmu nan da 'yan kwanaki kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wato ƙarfin niyya da kuma lafiyar jiki wanda za mu azumta wannan wata na Ramadan. Wato abubuwan da ake ƙi a cikin wannan wata, duk nau'in saɓon Allah kowane iri ba a buƙata shi kowane lokaci, to ballantana watan Ramadan, saboda girman saɓon Allah ya da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda annabi gayi, ana lillinka laifin saɓon Allah a cikin watan Ramadan fiye da sauran watanni. Don haka duk nau'in saɓon Allah ya kamata a daina, don rahaman musulunci da tausayin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan watan Ramadana ya kama ana ɗaurewa shaiɗannu, sai ga saɓon Allah ya rage. Wannan wata abu ne, abubuwa da yawa ake buƙata, bayan dai shi muhimmi azumtar watan. Idan ka azumci watan Ramadan, shine kamewa daga barin abinci da abin sha da kuma shawa ta ainihin kusanta iyali da rana, ballantana wanda ba iyalinka ba, matarka musamman ma an hana ka kusance ta da rana, sai dai inda dare ne, ballantana sauran mata gama gari. Don haka abin da ya kamata a yi ƙoƙari wato a daina, kamar yadda nace, shine sabon Allah. Sannan abin da ya kamata a yi, akwai yawaita istighfari, wanda kowane lokaci ana son musulmi yawaita istighfari. Kana iya ainihin a masallaci ko a shagon ko a kasuwa ka yawaita astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, ko rabbi gifirli wa tubu alayya innaka antat tawwabur rahim, da sauran dai nau'o'in istighfari. Ana son kuma yawaita karatun Alqur'ani, dan watan Ramadana watan Alqur'ani ne. A cikin shi ne aka sabkar da Alqur'ani daga Lawhil Mahfuz ila Baitul Izza. Dan haka ana buƙatan yawaita karatunsa. Qur'ani ko da yaushe ana son karatunta, amma a lillinka karatunsa a cikin Ramadan. Manzon Allah ya nuna mana Jibril da kansa a watan Ramadan yake zowa yana karantar da shi, suna muraja'a karatun Alqur'ani. Da haka duk wani wanda ya karanci Alqur'ani yayi ƙoƙari ya dinga karanta shi yana sabkewa. Kuma wanda bai iya ba, ko kaɗan ka karanta, ka dinga ainihin wato yawaita muraja'a sa, dan Allah ya baka lada, kamar yadda Annabi ce duk wanda ya karanta Qur'ani harafi ɗaya ana ba shi lada 10. Wannan nasiha da nake yan kasuwa, yan uwana musulmai, watan Ramadana watan rahama ne, wata ne wanda aka buƙata in ya tsaya ba wai ƙara makaya kuɗi ba. Hasali ma abin da nake jan hankalin yan kasuwa, a tausaya, a sauƙaƙa duk wani abin da ake buƙata wanda da yawa daga cikin masu azumi na buƙatarsa, kaman abinci, kaman gero ko dawa ko masara ko sikir da sauran irin su shinkawa. Ya kamata a yi a ji tsoron Allah, a tausaya ma bayan Allah don a sami rahama. Ba magana ƙara kuɗi ba, ragewa ya kamata a yi.
In ana sai da saƙon buhu, saƙon shinkafa jika 20, ya kamata a watan Ramadan mai shi shi ma dan neman rahama ya rage jika 1 dan ya sami rahama Allah subhanahu wataala. Ballantana sikir da wanda kowa na buƙata in marece yayi ya sami 'yan ruwan zaki ya sha. Don haka ya kamata a tausaya a rage farashin kaya a cikin watan Ramadan. Wannan jan hankali da nasiha nake mu 'yan uwa na 'yan kasuwa, don haka a tausaya sosai don a sami rahama Allah. Don masu tausayin bayan Allah, Allah na tausaya musu.